Young Sheikh ya aika wa Tinubu zazzafan saƙo da yaren Yarbanci. Matashin malamin addini Young Sheikh Zaria ya aika wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zazzafan saƙo da yaren Yarbanci, ma'ana da yaren da Tinubun zai fahimta 100% tunda Yarbancin yarensa ne. Young Sheikh dai ya tura wannan saƙo ne zuwa ga Tinubu dangane da halin da Najeriya take ciki a yanzu, wanda ƙasar ta gama hargitsewa, komai ya tarwatse, ba wani abu guda ɗaya tal da yake tafiya daidai a Najeriya. To amma abin da ya fi jan hankalin mutane a saƙon Young Sheikh ɗin shine ya aka yi a shekarunsa, wato ƙananan shekaru, amma ya koyi abubuwa da dama iri daban-daban waɗanda ko mai shekaru 50 ba lallai ya koya a tsawon shekarun ba. Kamar misali yaren Yarbancin da aka je yana yi, wanda dama a baya an sha ji yana Turanci da Larabci, ga kuma yarensa na asali wato Hausa. Baya ga duk wannan kuma ga tarin ilimin da Allah ya bashi, wanda shi ma ko mai shekaru 50 wanda yake kan neman ilimi ba lallai ya sami irin ilimin Young Sheikh ba. Akan wannan har wasu ma na tunanin cewa anya kuwa wannan Young Sheikh ɗin mutum ne? To ga dai saƙon da ya aika wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da yaren Tinubun wato Yarbanci. Kafin kuma ku ji abin da ya faru a gaba.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ẹ káàárọ̀ ẹ̀yin ọmọ Nàìjíríà rere. Ẹ kú gbogbo nǹkan tí ó ń ṣẹlẹ̀ ní ìlú Nàìjíríà. Olúwa gba àdúrà wa. Olúwa fìfẹ́ wá sí àwọn ìjọba wa ní ọkàn. Ìjọba Nàìjíríà, ẹ dákun ẹ gbà wá. Ìyà ń jẹ àwọn ọmọ Nàìjíríà. Àwọn kidnapper ti wà nínú ìlú. Kò sí owó, kò sí oúnjẹ. Ìyà ń jẹ àwọn ọmọ Nàìjíríà. Ẹ dákun ẹ gbà wá. A jáde fún ìfi ẹ̀hónú hàn láti jẹ́ kí ìmọ̀ pé ìyà ń jẹ àwọn ọmọ Nàìjíríà. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ fún wa ní subsidy padà. Ẹ fún wa ní ìwé ẹ̀kọ́ gidi padà. Ẹ fi òpin sí banditry. Ẹ dákun o, Ààrẹ Bọ́lá Ahmed Tinubu, ẹ dákun ẹ gbọ́rọ̀ wa. Ẹ ṣé.
Bayan wannan kuma Young Sheikh ya fito gwagwarmayar zanga-zanga an dama da shi, inda ya sake aika wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu saƙo a wannan karan kuma da Turanci, yanda kuma Tinubun bai ci karo da na Yarbancin ba, to zai ci karo da na Turancin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Fellow Nigerians and compatriots, this is a call for freedom.
'Yan uwana 'yan Najeriya, wannan kira ne da nake yi na neman 'yanci. Masu kuɗi, talakawa, kowa da kowa, a tashi tuƙuru a yi faɗa akan yadda shugabanni ke danne talaka suna mulkin kama karya.
The operation of the leaders of this country. Nigerians are in a very trying time.
Shekarun baya, kamar yadda aka sani, mun fuskanci matsala babba ta rashin tsaro wanda ya fara daga garkuwa da mutane zuwa rigingimun ƙabilu na Fulani da kuma mummunan ta'addanci wanda ya addabi kowa da kowa a Najeriya.
Our economy is shambles as the result of subsidy.
Tattalin arzikinmu ya rikice ya kuma faɗi saboda cire tallafin man fetur da aka yi. Farashin kayayyakin masarufi a Najeriya sun yi tashin gauron zabi babu daidaito, gashi kuma darajar Naira ta ragargaje ta faɗi ƙasa wanwar.
Keeps falling as if we don't have
Kai ka ce ba mu da masana tattalin arziki a ƙasar. Kullum ta Allah kowace rana darajar Naira ƙara faɗuwa take yi a ƙasa. Maganar rashin aikin yi kuwa tsakanin matasa ya samu gurin zama. Matasanmu ba su da aiki sai dai kame-kame.
Among the youth. That is why I find it relevant.
Shi yasa na ga cewar ya kamata na kasance ɗaya daga cikin masu wannan zanga-zanga ta lumana. Ya kamata mu kasance 'yan ƙasa na gari masu bin doka da oda, ba hargitsi, ba rigingimu, ba tashin hankali. Kuma muna roƙon Allah ya shigo wannan al'amari na Najeriya. Muna roƙon Allah ya sa a yi wannan zanga-zanga lafiya, a tashi lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya.
In this trying time, we pray for safety in this gathering and safety back to To our homes.
To al'umma dai da dama a Najeriya na ganin cewa a tarihin ƙasar ba taɓa yin mugayen shugabanni marasa tausayi kamar Muhammadu Buhari da Bola Ahmed Tinubu ba. Har wasu ma na ganin cewa duk wannan wahalar da ake ciki a Najeriya ba laifin Tinubu ba ne, na Buhari ne, saboda shi ne ya gino matsalar, shi Tinubu kawai ɗorawa ya yi. Amma yanzu ga wani bidiyo da za mu tuna muku na Buhari lokacin da ya gama shekara 8 ɗinsa akan mulkin Najeriya, wato jawabin da ya yi inda ya nemi 'yan Najeriya su zaɓi Tinubu. Inda Buharin da bakinsa ya tabbatar da cewa in dai har 'yan Najeriya suka zaɓi Tinubu, to fa zai ɗora daga inda ya tsaya.
Kamar yadda na yi ta faɗa a baya, Tinubu cikakken ɗan Najeriya ne, mai son jama'a ne da kuma ci gabansu. Ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Zai riƙe amana, kuma idan Allah ya so zai ɗora a kan yadda muka tsaya. Daga ƙarshe ina kuma ba ku haƙuri bisa ga matsi da jama'a ke fuskanta sakamakon wasu tsare-tsaren ayyuka na gwamnati. Wannan an yi su ne don ci gaban ƙasa ba don a wahalar da kowa ba. Ina sane da su kuma muna ɗaukar matakai, in Allah ya so za su yi sauƙi. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya. Na gode. Muhammadu Buhari.
Haka zalika kafin zaɓe, tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi wata magana a kan Tinubu, wato lokacin da Tinubun ya ziyarci Kano lokacin yaƙin neman zaɓensa. Tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya nemi 'yan Najeriya musamman 'yan Kano, kowa da kowa ya zaɓi Tinubu domin ya fidda ƙasar daga halin da take ciki. Bari dai ku ji sautin muryar Ganduje lokacin da yake yaban Tinubu kuma yake neman 'yan Kano su zaɓe shi.
Wanda muke so a zaɓa shugaban ƙasa, Asiwaju. Wannan fa Asiwaju ɗin fa haifaffen Kano ne, sunansa Ashiru. Sunansa Ashiru, kada ba ku yi ɓatan kai. Sunansa Ashiru. Wannan Bola ɗin fa Bala ne, Bala ne ba Bola ba. Yarbawa ne da basu maimakon su faɗi Bala suka ce Bola, muka ce aje shi kenan a taɓa haka. Sannan kuma wannan Tinubu ɗin fa Tanimu ne, Tanimu ne, namu ne.
To daga ƙarshe za mu rufe muku labarin da wata shawara wadda wani ɗan ta'adda ya kawo, wato ɗan ta'adda ne ya ba masu zanga-zanga shawara, bari ku ji abin da ya ce.
'Yan zanga-zanga, shawara ta guda, uban kowa sai bindiga, duniya ta zo ƙarshe. Ku sai a tadda yaƙi tuna da an ƙi ba kowa haƙi ne. Kowa sai bindiga, tadda yaƙi cikin garuruwa, mu haɗe da ku lahiya za mu haɗin kai da ku ba cutarwa. Ai duk duniya ba a samu mai hankali irin sojojin zanga-zanga. Ai soja wayo gare ya san haraka. Ɗan sanda shi da sakare wanda ko wani wuri ko yaƙi bai zuwa ha. Dan iska Allah dan sanda wawa ne, amma soja wayo gare ya san haraka, ya san faɗa, ya san gaba. Ai ni inda ina ji cikin gari ma ana yaƙi murna ni kaje nan da an kace za a yi zanga-zanga har da biki mun kai fa nan. Wallahi inda ana yaƙi yaƙi cikin birni ma za mu ji daɗi. 'Yan zanga-zanga ku ci uban mutane.